Babu tasammi bi qadil qudati. Babun alƙalin alƙalai. Shiga haƙƙin Allah ne fa a sa mutum alƙalin alƙalai ko sarkin sarakuna ko malamin malamai. Shi yasa ƙasar Saudiya da yake ƙasar tauhidi ce, da aka zo ana qadil qudati sai malamai suka zama suka ce a sai dai a sa ra'isul qudati. Najeriya ma an gyara, yanzu sha ake grand kadi, ba a cewa eh? Ba a cewa alƙalin alƙalai. Alƙalin fa alƙalai shine Allah. Wanda alƙalai za su je su durƙusa a gabansa ya sake musu alƙalanci shine Allah. Sarkin sarakuna shine Allah. Mai mulkin masu mulki shine Allah. Saboda haka wannan kamar shiga haƙƙin Allah ne sa sunan. Kuma wanda aka sa masa sunan nan sai ya ji wani isa, ya ji wata taƙama, ya ji wata fankama. Sarkin sarakuna, malamin malamai, wato sai an samu malamai to shine malamin su. Ko ina zan malamin malamai, Allahu alam. Limamin limamai. Duk abin da za a hawa bi ɗin nan to a kiyaye shi, a bakka a ɗayan ne. To amma Sheikh Usaimin ya ce idan an ce alƙalin alƙalan Kano an iyakance ba a wawaita ba, ya halatta? Ko a ce alƙalin alƙalan Najeriya, ya ce tunda an iyakance Najeriya kuma an iyakance zamaninsa kuma an iyakance lokacinsa kuma an san shekaru kaza zai isauka, ya ce wannan wasu ce ba laifi. Amma a ja baki a shiru alƙalin alƙalai, kaga zai iya zai yayi kama da na Allah kenan. In aka yi shiru alƙalin alƙalai. Sheikh Usaimin yana ga idan a sharhinsa na Kitabut Tauhid yana ga idan aka iyakance ka da ɗan wani zamani kamar ake cewa gwamnan Kano ko shugaban ƙasar Najeriya, kaga an maka iyaka a duniya kaf da a Najeriya kake da iko, sauran jihohi ƙasashen ka je sunanka bako. Ko kuma gwamnan Kano kenan ka je wasu jihohin kai kuma bako ne. Ko malamin unguwar can kan gani wata unguwa kuma sai abin da Allah ya su ma da malamin su. To so da ko suna ga in ana sa kaidi ba a wawaitawa to ya halatta. Amma suka ce gaskiya shi kansa Sheikh Usaimin bayan yayi wannan fatawa ya ce gaskiya abin da yafi a nisanci wannan lafazin, a nisanci lafazin kawai, a gyaggyara daina mutum wannan. Ko mawaka su suka fi wannan zigar. Kaga mawaki sai ya halaka ka, da maroki da mawaki sai su halaka kan ka biye musu. A ce sarkin sarakuna, da mutum ya ji daɗi, kuma shi fa ya san ba shine sarkin sarakuna ba. Malamin malumma, alƙalin alƙalai, shugaban shugabanni. Kaga duk waɗannan lafazin wallahi in ba a kiyaye, saboda girman gaba ɗaya na Allah ne. Allah baya so ka ari sunansa ka sawa kanka. Allah yana da kishi, in ka haka sai ya kaskanta ka. Shi kuma Allah wata irin mu'amala yake da mu. In ka nuna kai ba kowa ba ne to sai ya nuna kai kowa ne. In ka nuna kai kowa ne sai ya nuna kai ba kowa ba ne. Man tawada'a lillah rafa'ahu Allah. Wanda ya ji shi ba kowa ba ne to sai Allah mai da shi kowa. Wanda yake jin shi kowa ne sai Allah mai da shi ba kowa ba. Saboda Allah baya son mutakabbirin jabbarin, mai jin isa, mai jin takama, ko na ilimi, ko na sarauta, ko na mulki, ko na kuɗi. Ana kun san ana ce talakar da Fir'auna. Na'am? Eh, a'a, ana ce ta halakar da, a'a, wancan na farko Iblis. Ana khairun minhu. Wai ka bari Allah kake ga kai ne kafi wani? Ba Allah ne ke yin hukuncin wani yafi wani ba. Wai sai wai Allah yake gaya wa shi yafi wani. Allah ko ya tuɓe shi, ya kaskanta shi, ya wulaƙanta shi, ya la'ance shi, kuma ya masa alƙawarin sai ya shiga wuta. Kawai ya samu dama a bashi dama ya farauta, ya nemi abokan zama. Allah ya ce to na baka. Ce Allah tunda ka tsine min bana nan ka yafe min. Bai nemi yafiya bai nemi gafara ba, da ya nemi gafara da an yafe masa. Allah ya ce fa inna alayka la'nata ila yawmiddin. Tsinuwa na kanka. Sai ya ce to anzurni ila rabbi, anzurni ila rabbi. To Allah ba ni dama in roƙe ka wani abu.
Shine ka ban tsawon rai. Dan ya san nan take a iya cewa kuma ya mutu. Sai ce Allah na roƙe ka ka ban tsawon rai. Allah ya ce na baka. Innaka minal munzarin. Na baka dama. Ya ce to tunda ka ban dama, la uguyannahum ajma'in. Sai na halaka kowa. Shi sa shedan ba shi da Alhamis, ba shi da Juma'a, ba Asabar, ba Lahadi, baya bacci. Aba 24 yake aiki. Baya hutu. Kawai burinsa iz qala lil insani kufur. Kawai ka fice. Shi duk abin da kai ƙarshe so yake ka fice. Ya zuga wani ya kashe wani, ya zuga wani ya saki matarsa, ya zuga wani ya ƙi yin sallah, ya zuga wani ya rena Allah, ya zuga wani ya zagi annabi. Duk waɗannan abubuwan sun so yake ka fice kawai. Ku haɗu a bakin wuta.